A ranar 30 ga watan Janairu aka saki wasu bayanai da suka shafi shahararren ɗan kasuwa Jeffrey Epstein. Waɗannan bayanai sun kai shafuka sama da miliyan 3 tare da bidiyoyi sama da guda 2,000 da kuma hotuna kusan 180,000. Abin da waɗannan bayanai suke ƙunshe shi ne yadda wannan mutum yake safarar ƙananan yara ga manyan mutane da fitattun mutane a duniya. Haka kuma akwai bayanai game da ayyukan zina, luwaɗi, fyaɗe da sayar da yara domin lalata da su, har ma da kisa, shan jini da cin naman mutane. A cikin waɗannan miliyoyin bayanai, akwai dubban sunayen da suka bayyana na mutanen da suka kasance suna da alaƙa da wannan shaiɗanin mutum. Daga cikin mafi shahararsu akwai shugaban Amurka na yanzu, Donald Trump, inda bayanan da suka shafe shi kaɗai suka kai shafuka 4,500. Haka kuma akwai shahararren ɗan kasuwa Bill Gates, wanda ake yawan gabatar da shi a matsayin mai ayyukan taimako da jin ƙai, musamman a Afirka. Har ila yau, akwai Stephen Hawking, mutumin da wasu 'yan boko aƙida suke dinga rigima cewa lallai shi ma ɗan aljanna ne, da sauran fitattun 'yan siyasa, masu mulki, attajirai da masana da mawaƙa da sauransu. Wani abin la'akari kuma shi ne har da wasu 'yan siyasa da masu mulki da kuma attajiran musulmai, musamman Larabawa, a ciki. Ana kuma cewa adadin bayanan da aka saki gaba ɗaya ya kai shafuka miliyan 6, wanda ke nuna cewa wanda duniya ba ta gani ba ya ninka abin da aka bayyana, har ma hankalinta ya tashi. Har ila yau, ya tabbata cewa a cikin bayanan da Department of Justice suka fitar, akwai maganar mayafin da ake lulluɓe ɗakin Ka'aba da shi, wanda aka fi sani da kiswa. An aika shi gidan Jeffrey Epstein a shekarar 2017 ta jirgin British Airways ta hanyar wata mata 'yar kasuwa daga ƙasar Dubai mai suna Aziza Al-Hamidi da kuma wani ɗan kasuwar Saudiyya mai suna Abdullahi Al-Amiri.
Duk wanda kaga Allah ya sa shi a wuta, to tura ta kai bango ne, ba wani solution sai dai a sa shi a wutar kafin Allah ya sa mutum a wuta. Amma in akwai mafita da za ta sa kar Allah ya sa mutum a wuta, wallahi ba zai sa shi ba. Tunda tausayinsa ya fi yawa sama da tausayin uwa akan ɗanta, ba wai akan ta masa bulala ko wani ya masa ba, ta jefa shi a wuta. To ba yadda za a yi Allah ya jefa bawansa a cikin wuta sai idan bawan ya kai yadda dole sai da wutar kaɗai za a ƙona wannan laifin. In akwai abin da Allah zai iya wanke laifin da shi, to Allah zai wanke masa, ba sai ya sa shi a wuta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna lillahi mi'ata rahma. Allah da ya halicci ko da ya sanya tausayi, sai ya sanya shi har guda 100 ne, ko mataki guda 100 na jin kai da tausayi. Anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinni wal insi wal baha'im. Sai Allah ya ɗauko ƙwaya ɗaya daga cikin 100n nan, sai ya raba wa halittun duniya da mutane, dukkanmu duniya. In kaga kana jin tausayin wani saboda babanka ne, ko saboda ɗanka ne, ko saboda ɗan uwanka, ko saboda abokinka, ko saboda ɗan ƙasarku, ko saboda humanity, ka kai hadda rahamar da take wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, irin tausayin da kake wa matarka take maka. Ka fita daga cikin mutane, ka je cikin aljannu yanda suke a tsakankaninsu, ka je cikin dabbobi yanda suke a tsakaninsu, ka je cikin ƙwari, ka je cikin dukkan halittun duniya wanda wani ke iya jin tausayin wani, dukkansu suna cikin 1% ne. Sai Allah ya riƙe sauran 99%, sai riƙe a hannunsa, bai shigo da shi duniya ba, ya ajiye shi sai ranar kiyama ya raba wa muminai gaba ɗaya. Waye ba zai yi tsammani zai samu ba? La taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah.